A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Cikin wasu rubutattun waƙoƙin wacce ta yau ake mata laƙabi da Haƙurin Zama da Iyali.
Haƙurin Zama da Iyali ba?
To, ta Salisu Sagagi.
Sadisu Lawal Sagagi.
To, ita ya wannan waƙa take?
Shi ma haifaffen cikin Kano ne. Kuma bisa ga tarihi an sani cewa akasarin waɗannan marubuta waƙoƙin Hausa na farko-farko, su Aƙila Aliyu, su Marigayi Na'ibi Suleiman Wali, su Sa'adu Zungur, su Aliyu Na Mangi da makamantansu, an sani cewa bisa al'ada sai da suka kwankwaɗi wani ilimi daga fannoni daban-daban. Shi yasa zaka ga nasu takun ba irin namu bane. Saboda haka wannan mawallafi shi ma tun yana ƙuruciyarsa yana da ilimi na fannonin fiƙihu da su tauhidi da hadisai da nahau da makamantansu. Kuma haifaffen makwarari ne. Sannan kuma ya fara rubuta waƙoƙi tun 1955 dan ƙare. Sannan bisa jimla za a iya cewa yana da waƙoƙi aƙalla guda 91 a ƙas.
Da ya wallafa su. Wasu a rubuce?
A rubuce, a rubuce dama a hannu, wanda waɗanda suka dilmiya. Saboda haka a fannoni da dama, wasu suna magana kan wa'azi, wasu kan gargaɗi, wasu halayen jama'a daban-daban, wasu kiraye-kiraye ne na yara, musamman ya rubuta waƙoƙi da dama akan yara, tarbiyyar yara. Sannan ya shiga Hikima Club. In zan tuna mana, mun ce Hikima Club wata ƙungiya ce ta shahararrun marubuta waƙoƙin Hausa da aka taɓa yi a nan shiya arewacin Najeriya. Wadda duk wani rubuce-rubuce na waƙoƙin Hausa a ƙarƙashinta suke, an haɗa su an mai da su littattafai, kuma har yanzu su ake koyarwa a gurabe daban-daban na ilimi. Saboda haka shi ma a 1972 ya samu ya tsinci kansa a cikin wannan Hikima Club. Kuma babbar sana'a ko fitacciyar sana'a tun a wancan lokacin shine gine-gine na kwangila. Ya yi, ya siyar, ya siyar, ya saya. Saboda haka a dunkule wannan waƙa ta Haƙurin Zama da Iyali tana ɗaya daga cikin waƙoƙinsa, wato Malam Sadisu Lawal Sagagi. Kuma bisa ga zubi da tsarin wannan waƙa tana da baituka 76 A cikin waƙar gaba ɗayanta.
a cikin waƙa gaba ɗaya.
Sannan kuma mai ƙwarbi ce, layuka bibi ne da ita. Sannan tana ƙarewa da ji. Wace ce kenan, Malam Ƙoƙi?
Ji. Sai a ce mata jijiya kenan.
Madalla. Yawwa. Sannan waƙar tana da mabuɗi da marufi, ma'ana ya fara da sunan Allah kuma ya rufe da shi. Sannan a ɓangaren salo da sarrafa harshen wannan waƙa, sassauƙan salo ya amfani da shi, babu maganar rikitarwa, ba
maganar gaba ɗaya sarƙaƙiya ko wani
Sannan kuma ba wata sarƙaƙiya, ba wani abu da zai ɗaga maka hankali ko ka ce a'a a'a, salo ne sambel, sannan ga isar da saƙo, ga armashi a jikin shi da kuma karsashi na son ka karanta waƙar. Idan muka gangaro inda muka fi dabara, wato abin da waƙar take koyarwa abubuwa ne guda uku A cikin waƙar.
a cikin waƙar.
Na farko, Malam Sagagi yana so ya yi gargaɗi ne akan ango da amarya dangane da haƙurin zama da iyali. Gargaɗi ne. Kaga tun da su sabon shiga ne, ba su sanya zaman yake ba, bari ya gargaɗe su kan harkar zama da iyali. Sannan a wani ɓangaren sai ya faɗakar. Ya faɗakar su kuma da magidanta waɗanda sun hayayyafa ko sun aurar ma. Wato sun san da yadda zaman yake, sun san da matsalolinsa da mushkilolinsa, amma sun manta sun yi ɗan Jan kafa. Saboda haka bari ya faɗakar da su, ya tunatar da su ga wani abu da ya kamata su dawo da shi cikin hayyacinsu, su gane cewa ga wani abu da yake so ya darbaja musu lissafi. A ɓangare na uku kuma sai ya yi hannunka mai sanda ga masu laifi, ma'ana waɗanda sun sani sannan suka take sanin su dangane da wannan harka ta haƙurin zama da iyali. A dunkule idan ka haɗa ga baki ɗaya waƙar, so take yi ta nuna mana tabbacin karin magana nan da Bahaushe kan ce aure jibadau kayan nauyi, wanda ka ji ya ce babu nauyi yi masa akai. Saboda haka mawallafin wannan waƙa babban abin da yake so ya koyar da shi a cikin wannan waƙa, ya dosar da jama'a a cikin wannan waƙa, shine ya tunasar da su, ya musu gargaɗi, sannan kuma ya zaburar da su kan haƙurin zama da iyali. Yadda mace za ta yi haƙuri da iyalinta, namiji zai yi haƙuri da iyalinsa. A ƙoƙarinsa na bayyana abin da waƙar take so ta ƙunsa, ko kuma a ƙoƙarinsa na koyar da wannan darasi, sai ya kawo wasu abubuwa da dama waɗanda su ne dalilan da suka sa yake sanya nannaga muka sai kayi haƙuri.
Dole.
Waɗannan abubuwa ya ce babu makawa sai an same su a zaman tare, musamman na aure. Ya ce su ne kanwa uwar gami
gaba ɗaya
na ruguza aure, ko sabo ko tsoho. Ya ce hasali ma waɗannan abubuwa da babu su da duniyar aure An zauna lafiya.
an zauna lafiya.
Abu na farko daga cikin abin da Malam Sagagi ya kawo dangane da wannan al'amura ko dalilan da suke sakawa ya tattaushe ka ya ce ka yi haƙuri, na farko ya ce biye-biye. Abin da mawallafin yake so ya nuna mana a nan shine ba yana nufin namiji ko mace ba, a'a, ma'aurata ya ce. Saboda haka ta faɗa kalmar kan mata ko maza.
Kowa.
Biye-biye. Abin da yake nufi a nan gun shine babban kanwa uwar gami na ruguza harkar aure, in ji Malam Sagagi a cikin wannan waƙa tashi, ya ce abu na farko da ya fara hangowa shine biye-biye da maza sukan yi, biye-biye da mata sukan yi. Duk da cewa da za ka samu namiji da mace huɗu, amma sai ka samu cewa a banza an cire wa fara ƙari. Baya kudu baya arewa, baya gabas baya yamma, baya sama baya ƙasa. Ya dinga nuku-nuku, ya dinga nuku-nuku, ya dinga cuku-cuku, ya dinga shishi kaɗai.
Ai gaba ai baya kenan.
Saboda haka idan kuma macance, ka san yanzu ma wani sabon salo ne ko wai kiran sallah da usur. Wani sabon yayi muka ɗauka irin al'adu irin na Yahudawa. Kina matar aure wai sai a kira ki mistress. Eh, babu gaira babu dalili. Ko a lokacin maguzawa ba su yi wannan ba. Ballantana yanzu da babu burbushin maguzanci sai musulunci zalla. Saboda haka musamman 'yan boko wai sun ɗauka cewa wayewa ce da mijinki da iyalinki, amma haka si ba si ba saɗaɗa, sai kuma ki ƙulla wata aboka ta kukunta babu gaira babu dalili da wani can daban. Kuma fa Malam Ƙoƙi ba fa a goshi abin yake ba. Ba kama ne da shi ba. Saboda haka mawallafin wannan waƙa ya ce wannan ba ƙaramin kanwa ne uwar gami ba wajen ruguza aure. Don haka yake kira ga masu wannan ɗabi'a. Idan kin tsinci mijinki da wannan ɗabi'a, ka tsinci matarka da wannan ɗabi'a, in ji wannan Sagagi, marigayi Sagagi ya ce yana so ka yi haƙuri. Zai baka mafita a can gaba a cikin waƙar.
In aka bi waƙa a hankali.
In aka bi waƙar a hankali. Amma dai abin da yake so ya nuna wa mai wannan ɗabi'a ta biye-biye ko mace ko namiji, bokitin masaifa har abada Malam Ƙoƙi ba na wanka ba ne.
Kowa da abin
Namijin da kuka haɗa shi a can a barbaɗa ba fa zai zama a cikin salama ba. Matar da ka je ka nema a can yawon ƙumbiya ƙumbiyarka, to fa ka sani bokitin masai ba zai zama na wanka ba, duk yadda ka so ka gyara shi.
Dole yana mahallinsa.
Madalla. Sannan mawallafin yana son ya nuna mana kan cewa duk namijin da ya ɗauki ƙafarsa ya tafi wajen wadda macen da ba tashi ba, macen da ta ɗauki ƙafar ta tafi wajen ba tashi ba, yake cewa to fa tamkar abin nan ne da kura idan ta ga kare, ta ga jaki takan ce maraba da gashashe ko? Wai kura ta ga bakin jaki a gasharas.
Ba buƙatar wani ƙarin aiki ba.
Eh, to ai biye-biye ne da kai. Ke ma biye-biye ne da ke. Ba kya nan ba kya can. Duk wani lungu da wata mahaɗa kina gun. Wai sunan ke mata aure ce. Musamman 'yan boko. Musamman 'yan boko. Sai ka kasa gane a ina aka ɗauko wannan al'adar. Ba wani abu ne na kunya ba, ba wani abu ne na turba a yanzu. Wai ai yana cikin wayewa. In ji wa? In ji Malam Bature. Saboda haka marigayi Sagagi yana son ya nuna mana kan cewa to fa duk masifar da ka ɗauko wa kanka, duk abin da ka tattago wa kanka a wannan biye-biye naka, duk abin da kika ɗauko wa kanki a wannan biye-biye naki, ke ke kaɗai zai sama. Iman. Saboda sai abin ya same ki ko ya same ka, za ka kama kururuwa kana iface iface a banza kuma. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Eh mana, ƙare kukanka ka tarar da ajalinka. Ko? Wai ɗan tsako a bakin shahu. Ya ce ƙare kukanka ka tarar da ajalinka. Saboda haka tun da kai ka je ka ɗauko wa kanka magana a biye-biyenka, duk abin da kururuwar da za ka yi haka za ka gama kuma ka tarar da ajalinka. Saboda haka marigayi Sagagi har abada yana so ya nuna mana kan cewa ko alama fa ba yadda za ka kalli kanya ka ce mata zuma.
Ba zai yiwu ba.
Duk ƙaryarka da cewa matar da ka haɗu da ita a can waje ta biye-biye na ba gaira ba dalili, duk yadda ka so, duk wani tawilin ka ba za ka ce wai tafi matarka ba. Ta fi ta ba a bencin wuta ba. Saboda haka yana so ya nuna mana a cikin waƙar kan cewa wani lokacin ga dalilin da ya sa kake wannan biye-biye, ladabi da daɗin baki da ake maka Sai ya ce to ka fatina karuwa tana da ladabi kamar kare.
a can wajen.
Kuma sannan yake son ya ƙara nannaga maka kan cewa duk mutum mai biye-biye ko mace mai biye-biye to fa har abada ya fahimta cewa tamkar kiwon kare ne. To ai shi ma nan ƙoƙi kiwon kare ba riba. Ka shekara kiwo kuma a karɓi kuɗin nama a hannunka.
Dole.
Haka ne?
Dole mana, in dai za ka yi kiwo sai ka bayar.
Ka shekara kana bauta wa matar da kake biye-biye da ita. Ki shekara kina bin namijin da kike biye-biye da shi. Wannan kuma ba zai hana ki mutu ba ki tarar da abin da kika girba. Saboda haka yana so ya nuna wa mata masu biye-biye da maza masu biye-biye su sani kan cewa kowa ya ga ramin gafiya wallahi ya san zai tadda kashi a cikin shi. Karka ce baka sani ba. Saboda haka karka dinga yashe baki kana ai nayi samu, nayi saman kamu, nayi ita kuma tana ai nayi ai, wato har sai ka ji matan aure wai suna caccanja bayani a tsakaninsu cewa ta yi sabon kamu. Matar aure fa a cikin al'ummar Hausawa tantagarya ba tare da wata haɗaka ba. Wannan ya zama ruwan dare. Ai mana ka yi samu, eh mana ka yi samu sosai kuwa. Farauta ta yi farauta ko wai an kama gyare.
Lallai ku farauta ta yi farauta. Aikin yau ya cika babban aiki.
Saboda haka abin da yake so ya nuna mana har abada Malam Sagagi shine biye-biye yana ɗaya daga cikin kanwa uwar gami wadda take kawo haƙurin zama da iyali.
Idan Allah ya haɗa ka da mai irin wannan, ko mace ko namiji, to abinda Malam Sagagi yake son ya nuna maka a cikin wannan waƙa shine ka yi haƙuri, zai baka mafita ba da daɗewa ba, yanzu nan zai baka mafita a cikin waƙoƙin. Sannan na biyu, marigayi Sadisu Sagagi ya ce bajinta a waje. Bajinta a waje. Duk abin da a waje za a tambaye ka a ce wane ka yi kaza, dandanan za ka ce an yi an gama.
Ba jira.
Wai mai ya da jinya. Yanzu nan ne ba za ka bari numfashi ya sauka ba, za ka ce an yi an gama. To ka sani duk abin da za ka yi a banza ne.
Man ka ba.
Eh, banza a banza, wai na zara ya ga zagi. Kuma itan da kake mata bajinta a waje, marigayi Sagagi yake nuna maka kan cewa yanzu nan idan ka ga mai mata hidima, idan wani ya zo, to a banza fa kake, ba ma kowan kowa ba ne kai dan wake a dishi. Saboda haka ka fahimta, duk wata hidima da za ka yi mata ko duk wata bajinta da za ki yi masa, tun da ba mijinki ba ne, to fa kawai ɗauka zai yi ribar kafa ce, kura ta taka kwaɗo. Ta ce ba dan kai na baya cikin lissafin, baka cikin lissafinta duk bautar da za ka yi mata. Saboda haka marigayi Malam Sadisu Sagagi yana son ya nuna mana yadda maza suke da bajinta a waje.
A gida ko oho kenan.
A gida ko oho. A gida ko oho. Saboda haka sai ka ga mutum lafiyayye, ciki lafiya baki lafiya. A hakan zaka ce i ba laifi, yana kula da iyalinsa, amma da Allah zai sahale maka ya buɗa maka bajintar da yake a waje, sai ka ga ashe ma ba abin da yake wa iyalin nasa. Sai ka ga kamar abin nan ne da zaka ce ana hauka ya ƙare, mutum na shiga turu. Saboda haka marigayi Sadisu Sagagi yana son ya nuna mana kan cewa duk mutumin da yake da kima da mutunci da martaba, to fa ya sani kan cewa mai rigar tsimma har abada baya shiga gonar karangiya, domin dama tsimma ne ya galgala shi za ta yi. Namijin da yake son ya tsira da mutuncin shi, kar kai wa mace a waje bajinta da ba za ka yi wa iyalinka ba, domin kace-kace za ta yi da mutuncinka da martabarka. Macen da za ki fita daga gidan mijinki ku yi mahaɗa da wani, wai abokinki ne, wai yana buɗa miki, zai baki kwangila, zai baki kaza, babu gaira babu dalili, ba dangin iya babu na baba. To ki sani fa rigar tsimma ce da ke kuma kin shiga ƙonar ƙaya sai yadda ta yiwu.
Allah ke.
Saboda haka shi yasa za ka ga wani lokacin ka ga mutum har mutum, ka ga mutum har mutum, Malam Koki, amma idan ka dubi iyalin shi sai ka gansu gabaki ɗaya a yamutse, a yamushe, a tawaiwaye, a kwambare, a tasgaɗe, saboda hidimar da yake yi wa matan banza a waje. To ai annurin fuska, Malam Koki, kaurin hanji. Da hanjinsu da kauri, ba za ka gani a fuskar su ashan ashan. Haka ne?
Kwarai kuwa.
Saboda haka sai ka gani komai wace-wace idan a waje ne aka tambaye shi, komai wace-wace da wanda ma ba a tambaye shi ba, saboda tsabar haɓaka. Wai ɗan Daudu da yaye.
Lallai ko an haɓaka kenan, aiki ya kai aiki.
Madalla. Saboda haka ba a tambaye shi ba ma a waje jikin shi karkarwa yake. Amma wanda Allah ya ɗora maka a cikin gida, kana ƙyashi, kana wannan so, kana kunci, kana zabure-zabure, kana fusge-fusge, kana ƙalu ya wailana. A'a. Haka kazalika ita ma matar idan a cikin gidanta ne ba za ta yi wannan bajintar ba. Haka kawai sai yake haɗu da wani wai ɗan gun aikin ku ne, a'a ɗan ofis ɗinku ne, a'a tare kuka yi makaranta, ki dinga yi masa bajinta da dandanan wato abin da ba za ki iya yi ba ma a cikin gidanki.
Duk haka marigayi Sadisu Sagagi yake nufi. Wannan ya ce shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ya taushi mutane, ya ce a yi haƙuri a zaman aure. Kai haƙuri da sannu zai baka wata mafita. Sannan ya ce na uku, yawo.
To.
Yawo.
An zo gurin kenan.
A haula wala quwata. Wai malam Koki, waye ne ya fi yawon nan? Maza ko mata?
To ai abin ne yana tsaka-tsaki kenan za a ce ko?
Eh?
Su maza za a ce ai akwai ma na fita kamar sana'a ko? Wani zai fakaice da irin wannan. Ya samu mafaka ta yawo.
To wasu waye kenan?
Sai a ce ko matan kenan?
Gara ka ce kayya. Bakin ka alaikum ce ne kayya dai duk wanda aka faɗa. Sai ka ce kayya dai ko? Wai an ce da karuwa ala samu ga annaba ta ce kayya. Abinda marigayi Sadisu Sagagi yake son ya faɗa a nan gunci ne ya ce yawo. Wato yawo yana ɗaya daga cikin abin da marigayi Sadisu Sagagi yake ganin cewa dole ne ya taushi maza ko ya taushi mata akan harkar yawo. Wato yawon nan malam Koki ba maza ba mata.
Kowa yana yi.
Eh. Kaga dai wani namijin ran da duk ka gan shi a cikin gidan shi a cikin shekaru watanni 12, to tabbatar Allah ne ya sauka mai larura ta zazzaɓi. Zazzabin ma ba zai iya lallabawa ba.
Allah Allah yake.
To shi ne zai ce yayi abun kai ya zauna a gida, wai fitsari da kumfa. Yayi abun kai kenan. Watanni 12 idan ka sa shi a gaba ba za ka gan shi a gidan shi ba da magaribar fari. Shine alhuda-huda sarkin aiki a ofis. Baya kudu, baya arewa, baya nan, ba kullum. Ba asabar, ba lahadi, ba safa, ba dare, ba yamma, ba rana. Haba ya ilahi, a ina aka taɓa haka?
An samu matsala ne.
Idan ka juyo ɓangaren matan, wato ba masu aiki ba, ba kuma waɗanda ba sa zuwa aikin ba. Don wani lokacin ma har sai ka ga ɗan dama-dama kibiya a ido, a ce aiki wata ta tafi.
Ta tafi aiki ba.
Amma kaga waɗanda ma ba aikin suke fita ba, har sun fi mai kora shafawa. Kullum akwai inda za ta. Har sai ka je gidan mai aiki ka same ta ita ba ta nan. Gobe ma haka, jibi ma haka, gata ma haka, ba ta bakin asibiti, ba ta kwari, ba ta can, ba ta nan, ba ta bakin can, ba. Ta raka waccan kawar, ta dawo daga rakiya, waccan ta kwashe ta, ba ta nan, ba ta can, su ne nan, su ne. To kaga har gara ma mai dan dama dama da zaka ce ta fita aiki da safe ƙarfe kaza za ta dawo.
Ko ta je makaranta.
Abin da ya ba a tonawa malam Koki, sarki da gyambu a kafa.
Ta gaskiya ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Saboda haka shi ya sa ma Bahaushe yakan ce raba matarka da yawo kafin yawo ya raba ka da matarka. Haka kazalika raba mijinki da yawo kafin yawo ya raba shi da mijinki. Yawo inda ka san an ci kafa kare farfesunsa. Furut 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 furut. Ga goyo wata, ga jaka. Ka ganta a bakin asibiti, in kai kwari sai ka ganta. Daga kwari sai ka ganta a Wambai. Daga karkace fa wai sau ɗaya. Larura ta tashi kina buƙatar zaki siyayya, ya halatta addini. Kin je to gobe da jibi da kata da waccan citta da Duk gaba ɗaya kuɗin ne da ke a jikinki na kashewa?
Kar a ganki.
Sati guda?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Akwai dai lauje cikin naɗi. Saboda haka shi kwa idan gogan ne, su ai manya ne, a baku naku daban. Manya ne su, a baku naku daban.
Mai gayya mai aiki ba.
Haba, haba.
Ko a ce mai ɗungurungun ba.
Habawa. Saboda haka a fahimta ne cewa har abada kasuwar mai wayo sau ɗaya take ci.
Da ta ci kuma ta riga ta gama.
Madalla, idan kana da yawace yawace da idan kai aure, to ka ci kasuwar ka tau ɗaya, shafa kanka lafiya. Idan ke ma ɗabi'a ki ce biye biye da rake rake da wane ne, to aikin ci kasuwa sau ɗaya. Tunda kin yi aure, shafa wa kanki lafiya.
Ma za ka ga idan mazan sun zauna a gida irin wannan, idan ta tashi wata larura sai su ji bambara kwai. Namiji da suna Kande. Sai su ji wani ba wai mutum a cikin iyalin shi, cikin matansa, cikin 'ya'yansa, kuma wai ya dinga jin bambara kwai. Ya ilahi, akwai gaskiya ku a cikin wannan harkar?
Akwai matsala dai.
Saboda haka marigayi Sadisu Sagagi yake nuna kan cewa in dai har mutum zai lizumci yawo shige da fice na babu gaira babu dalili, kar dai ka taho gida. Ba ka ga wasu in sun tashi ma daga ofis sai kuma su shimfiɗa wata sabuwar da duma? Wai ba za dai su koma gidan ba.
Sai an ɗan huta ai.
A ci banza, a ci wofi, a yi gulma, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. Ba zai tashi komawa ba sai ƙarfe 13 dare. Muna magana ne kan abu na uku da marigayi Salisu Sagagi ya kawo a cikin wannan waƙa tashi ta haƙurin zama da iyali. Ya ce yawo. Yawo. Abin da ya sa ya kawo yawo a wannan bigire, yana so ya nuna wa namiji mai yawo ko mace mai yawace yawace cewa har abada abin shinshinawa ko an hana hanci zai jiyo shi. Haka ne?
Dole dole ne.
Saboda haka a yawo, a cikin yawace yawace, abin da ba ka so ka fada sai ka gan shi ka fada, ko da ka yi. Saboda yau da gobe, da ka yi zamanka a inda ya kamata ka zauna, ba zai zo ya same ka ba abin. Saboda haka a fahimta cewa idan zamani ya tadda ruwa, malam Koki, ruwan daɗi ko an sha shi fa baya kashe kishirwa.
Haka za a sha kawai a bashi.
Eh ma.
Sai a ce gara ba a sha ba kenan.
Wato idan yawo ya shige ka, ya ratsa jininka da ɓargonka, ka baki ɗaya ya ratsa ka daga sama zuwa ƙasanka, to fa duk abin da za a yi maka a gidanka ba zai burge ka ba. Hankalinka baya nan sai kai wannan siyam siyam tun. Sai kai wannan siyam siyam tun kare a makabarta. To me ya je yi?
Gaskiya ba gurin zuwansa ba.
Ba wurin zuwansa ba ne. Ya je mahauta, nan ne wurin zuwansa.
Sai samu kashi ba.
Madalla Allah. Saboda haka abinda marigayi Salisu Sagagi yake son ya nuna mana kan cewa aboki da ƙawaye masu jan yan uwansu ku zo a tafi yawo da furin-furintu da shige da shige. To mafi al'ala kawai ka ce a ja aje. Wai an hana tsohuwa shiga mota ko? Ta ce a ja aje. Wanda duk zai zo ya ja ka ce ne ya je kawai. Abu na gaba da marigayi Sadisu Sagagi ya kawo da yake kawo tarnaƙi a zaman aure wanda yake haƙurƙurtar da al'umma a kan shi shine son kai. Son kai. Ko? Wato ga wata magana kuma daban.
Daban ba.
Wai gemu a kafaɗan maza. Wato ya ce son kai. Kaga wannan son kai? Maza na yi, mata na yi. Maza na yi, mata na yi. Kai komai za ka siyi naka daban yake. Komai naka daban yake, mai kyau, mai tsada, mai ɗaukar ido, mai kaza, mai kaza. Amma idan ka tashi na iyalanka da 'ya'yanka da matarka, sai kai shagulatin ɓangaro. Saboda wayan wani kiki toshi da kareren sallah. Saboda tsabar abin tsiya toshi da rogo. Saboda haka marigayi Sadisu Sagagi ya ce kaga wannan ba ƙaramin abu ne da yake kawo ta da ƙura a zaman aure ba. To idan kana haka ana yi ana yi ana yi, idan fa macen ta gani sai ta ce to ai shikenan abun na yi ne, ni ma bari in fara.
Ita ma ta ɗauka ke.
To a can za ta yi abun na yi ne, an biya bazawara haji. Kaga ai abun na yi ne ko? Saboda haka ita ma sai ta buɗe wani sabon babi da za ta ringa nuna tafi son kanta. Da za ta ringa nuna tafi son kanta. Duk wani abu da ya taso kawai ta kanta take. Ƙarshen ta ma ka ja wa 'ya'yan gaba ɗaya ta tattara ku ta ɗunguma ta kau da kai. Saboda wannan abun yana cinta a cikin ranta. Ah, to ai dan kai ake hula malam Koki hakun ne ya samu. Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
To kuma banda abinka ai su ne kan naka.
Da ka samu kuma ba shi kenan sai su ma ka wadata su ba?
Su ma su samu ba, gaskiya ne.
Saboda haka marigayi Sadisu Sagagi ya ce san kai yana taka rawa matuƙa wajen ruguza aure. Don haka yake bayar da haƙuri, yake haƙurƙurtar da mace ko namiji da ya haɗu da irin wannan ɗabi'a a cikin gida. Ya ce zan baka mafita an anjima.
To, gaba ɗaya kenan.
Eh. Saboda haka marigayi Sadisu Sagagi yana son ya nuna wa maza masu irin wannan ɗabi'a kan cewa a'a, to ai dama mai basir, Malam Koki, ai shine yake da rumbun tusa. Haka ne ko ba haka ba ne? Dama kai ne mai gida ai. Kai kake da komai da komai. Dama ka fi su. Amma dai da za ka kwatanta ba ruwan wani da kai.
Gaskiya.
Ka sai abu na ₦1000, ka siya musu na ₦300 ko 500, ba damuwa. Ai kai ne da abunka dama, dama kai ne mai nemowa. Ah, to gauro ma yayi akushi ballantana mai mata?
Ina dole, gaskiya ne. Shi ya fita ma wajibi.
Madalla Allah. Saboda haka ɗan abin da aka yi ba za su sa mu, amma a ce wai ga baki ɗaya kai shi kenan, duk wani abu na kai naka ne daban za a gan shi. Kofi da za a sha ruwa naka daban yake a gidan.
Sai ya bambanta shi.
Su babu ruwansu da kai. Sai ka sa riga ta maitan, amma su suna yawo da ta kwabo. To yanzu wannan ai dole ya tada hayaniya.
Ƙwarai kuwa. Kuma a samu matsala ba.
A samu matsala. To idan kuma aka samu irin wannan, ita kuma macen ta ce to ai ku akwai zan san nayi. Sai kuma ta shiga wasu hanyoyi waɗanda ba za ka zata ba. Wanda za ta biyar da kai ta ɗora ma darasi, sannan ta ɗora ka akan baƙar jaka. Zillo ɗaya ka faɗi.
Allah kyauta. Allah kyauta za a ce ko dakta.
Saboda haka abu na gaba ya ce butulci.
To.
Butulci.
Shi ma yana kan layi.
A'a. Ya ce marigayi Sadisu Sagagi ya ce babban abin da yake taka gudunmawa wajen al'amuran aure ya damula masa lissafi, ziga da akan samu a tsakanin ƙawaye ko abokai. Kana zaman zamanka da matarka tana iyayen ta bakin fama bakin rai. Sai a zo a ziga ka, a ziga ka, a ziga ka. Bayan fa shi da zai samu ka, da za ka je gidan shi, shi kasan kasan kama yake.
Ƙwarai kuwa. Ba shi da rabin rabinta.
To ai dama abin da baka samu ba, Malam Koki, a ɗashi da bana so. Sai ka ji yana in ni ne ba zan ɗauka ba.
Ba zan ɗauka ba.
In ni ne ba zan ɗauka ba. Kai kuma huhun ma'ahu. Maimakon ka sa ido sosai ka ga shi a nashi gidan ya ake ma yi masa.
Ya ake wa, ƙwarai kuwa.
Ƙarshen ta ƙasan ƙasan kama yake. Ke kuma kin zauna ta zo ta ziga ki, ta famfa ki, ta bamfa ki, ta miki ɗura.
Rabin rabin. Ƙawa ba. Ba a yi wa maza haka. Sai kin yi
Ta miki ɗura ta butulci. Shi kenan ke kuma da ya zo sai ki masa tumbuɗi.
Ki afka masa.
Bayan da za ki je gidanta ita kuma sai ki tarar wato ashe ke sarauniya ce ma.
Gaskiya ne.
To ai ba ma a nan gizo yake sakar ba. In ji marigayi Sadisu ya ce inda gizo yake sakar ma, wato sai in kina cikin wannan yanayi kuma ya faɗi ya mutu. Sai kuma ido ya rena fata.
A samu matsala ba.
Eh.
Ƙwarai da gaske.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Ah, to, to sai da a ce mana ala kiyaye. Siniya ya dawo gyartai.
A gaskiya an samu babban matsala.
Madalla, to a nan za ki gane lalle shayi ba ruwa ne zalla ba, an haɗa shi da sauran sinadarai. Saboda haka kina zaman zamanki, kana zaman zamanka cikin salama bil amanati, haka kawai kuma sai ka ɗora wa kanka wani soki burutsutsu na butulci, ka burkice wa matarka duk ƙoƙarin da ta kake. To kaga an kai wannan ka sa kanka a cikin mawuyacin hali, kin sa kanki a uku. Eh mana, azumin shekara buɗe baki da gauta.
A gaskiya.
Ai kaga an sa kai a uku.
Gaskiya.
Waye aike ka kai azumin na shekara cir ba fashi, ka zo kai buɗe baki da gauta?
Ina.
Saboda haka marigayi Sadisu yake nuna mana cewa har abada kowa da haɓarsa yake tagumi. Abin da kike da shi shi zaki takama da shi. Wanda mijinki yake da shi shine naki. Kuma kai abin da take yi maka shine rabonka, shine abin da Allah ya bata. Idan ko ba haka ba, idan ba haka ba kuwa akwai ranar ƙin dillanci, Malam Ƙoƙi.
To Allah ke.
To ranar da duk rigar da mai gari ta ɓata, ai kaga dillanci bai ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka fara dama ni fa kwanan nan na fara.
Dama ni ban ma Madalla.
Ban ɗau kaza kaza ba.
A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.